Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau za mu yi bidiyo akan yadda ake amfani da P2P B2B.io. Wannan exchange ce, babbar exchange, ba ƙaramar exchange ba ce, wacce za ka iya dukkan wani abunka da kake so da ka yi da ita a harkar cryptocurrency. In ma ka yi depositing, ka yi withdraw, ka yi trading ɗinka a ciki, ka tura wani token, to duk babu abin da ba za ka iya da ita ba. Kawai abu ɗaya ne babu, ba ta da application. Kuma wanda nan gaba za su yi application ɗin, wanda exchange ce ba ƙaramar exchange ba, ta yi suna kuma exchange ce ta Turawa. To da farko idan kana so ka shiga exchange ɗin, abin da za ka yi shine za ka zo ka rubuta kamar abin da kuke gani. In ka shiga cikin Chrome ɗinka ko kuma in ce website, za ka rubuta kamar P2PY ɗin nan, sai ka ce .io ɗin nan, ka rubuta .io. To za ta kawo ka kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan gun. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ta buɗe ma. Bayan ta buɗe ma, idan baka da ita, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa gurin nan da aka rubuta register. Za ka taɓa gurin nan da aka rubuta register. Wannan kun ga shine a ɗan fuskarta. Gashi nan wannan team ɗinsu ne, kuna gani. Kun ga wannan shine gashi nan entrepreneur, see the world YYY, CEO Breto YY. To wannan gashi nan Jeff on Y CEO Coin Claim. To wannan shine dai a taƙaice masu exchange ɗin. To a matsayinka na wanda kake so ka yi rijista da su, kun ga wannan shine abubuwan a wannan irin token ɗin da suke ɗauke da ita, kuma suna da abubuwa da dama a ƙarƙashin wannan exchange ɗin kamar yadda kuke gani. Kun gan shi Y P2P Y. Idan ka zo za ka buɗe, sai ka tsaya ka karanta. Wannan social media handles ɗinsu ne wanda aka yi visiting. To komai sai ka tsaya ka duba kafin ka buɗe ta. To abu na gaba shine idan kai sabo ne, sai ka zo ka taɓa register. Idan baka da ita, baka yi register da ita wannan exchanger ba, kamar yadda kuke gani. Taɓa wannan back ɗin, to zai kawo ka nan gurin inda kake so ka buɗe da ita. A nan gurin za ka rubuta password ɗinka da kake so ka buɗe wannan exchanger ɗin. Akwai nan referee ID wanda sai ka zaɓi, sai ka sa referee ID ɗinka a gun na referee ID na wani, misali wanda ya gayyato ka ka yi amfani da wannan exchange ɗin. To shine wannan referee ID ɗin. Optional ne, idan baka da shi kawai za ka iya wucewa ba tare da ka sa ba. Bayan ka rubuta, sai ka zo ka taɓa nan "I agree" ɗin nan. Bayan ka taɓa "I agree", sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta "sign up". Automatic za su tura ma da wasu code cikin email address ɗinka, sai nan sai ka ɗauko ka yi ci gaba da abin da aka yi. To assuming, let's say a ce mu mun yi, muna da ita, sai mu taɓa nan gun login ɗin nan kamar yadda kuka gani na taɓa. Kun gani, idan ya kawo muku nan gun, sai ka taɓa wannan back ɗin, shikenan. Wannan gun back ɗin nan sai ka taɓa. To kana so ka shiga, already kana da ita, sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta login, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo nan ka sa email address ɗinka da password ɗinka a nan gun. Bayan ka yi wannan, kawai sai ka taɓa login in. Za su tura ma da wasu code ɗin, ka ɗauko code ɗin ka sa, automatic za ka wuce gaba. Bayan ka yi wannan, sun tura ma email, sun tura ma code cikin email ɗinka, sai ka zo ka rubuta su kamar haka. Kana rubutawa, sai ka zo ka taɓa submit ɗin nan. Gashi nan ta buɗe kamar yadda kuke gani. Wannan shine cikin exchange ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine exchange nasu kamar yadda kuke gani. Wannan shine cikin exchange ɗin. Idan kuka duba za ku ga nan gashi nan volume ne, nan gun change ne, nan gashi ɓangaren DeFi, nan gun other, nan ɓangaren altcoin, nan ɓangaren BTC. To komai dai gashi nan za ka gani. Let's say a ce DeFi. Kun gani, wannan price ɗin Ethereum ne in 1 hour chart, kun gan shi. To kun ga waɗannan su ne token da suke ɓangaren DeFi. Bari mu ga BNB. Gashi.
Kun ga waɗannan su ne suke ƙarƙashin coin wanda suke DeFi ne. Wannan kuma gurin da ake startup launch program ne. Kun gani abubuwa dai da dama gashi a cikin wannan exchange ɗin. Kun gani nan gun gashi shine wallet, nan gurin order, nan IDO, nan launchpad, nan listing. To let's say a ce za ka shiga wallet ne. Kun gani ga gurin main wallet, asset overview, add fund. Nan gun shine gun da za ka yi adding ɗin coin a ciki. Misali gashi nan da nan kake so ka biya da Visa ko da me. Wannan shine misali. Let's say a ce ba idan kuma daga wata exchange ɗin kake so ka turo, misali wannan address ne na BTC Bitcoin, kun gan shi? Za ka zo nan gun ka kwafi address, sai ka je ka turo shi daga exchange ɗin da kake so ka turo. To idan ba BTC ba ne, sai ka zo nan gun, misali kana so ka turo wani coin cikin nan gun, cikin wannan exchange ɗin, sai ka taɓa wannan gun. Kun gani? Sai ka zo ka yi searching ɗin misali coin ɗin da kake so. Misali sai ka rubuta kamar a ce BNB kake so ka yi adding, sai ka ce BNB. Kun gan shi? Sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai zo zai kawo ma ya ce BEP20 ko kuma BEP20 Smart Chain ko kuma normal BNB. To a nan za ka zaɓi wanda kake so. Misali kun gani? Nan muna jira ya ɗan buɗe ne. Let's say a ce BEP20 Binance Smart Chain ka za ka turo ciki, sai ka taɓa wannan BEP20 ɗin. Nan gun zai kama, sai ka zo nan gun sai ka taɓa wannan abun. Kana taɓa automatic ka yi copy ɗin. To sai ka je ka turo wannan BNB ɗin da kake so ka turo shi cikin wannan wallet ɗin. To wannan shine a gun da ake yin adding ɗin token ka turo shi cikin wannan exchange. Let's say a ce kuma withdraw za mu yi, sai ka zo ka taɓa withdraw nan gun. Withdraw. To shi ma withdraw kamar yadda yake, let's say a ce BTC za mu tura ta exchange ɗin ko kuma misali BNB, misali BNB. To sai ka taɓa shi kamar haka. Zai ce ma wanne za ka tura, BEP20 ko BEP2 ko BEP20. BEP2 shine normal BNB, BEP20 kuma shine ERC Smart Chain da muke amfani da shi. To nan gun za ka zo ka sa wallet address ɗinka na Smart Chain da kake so, kamar za ka tura Trust Wallet ko Binance, sai ka sa a nan wallet address ɗinka ta Binance ta Smart Chain. Sai ka rubuta amount ɗin da kake so daga cikin wannan exchange ɗin shine 0.1 BNB. Transaction fee ɗinka da za a ja, za a zari 0.01 BNB ne. Sai ka zo ka taɓa wannan gun submit. To shine a nan gun kuma shine aka zo ka ga transaction ɗinka, transaction history. To wannan dai shine a taƙaice wasu ɗan gurare da yake daga cikin ɓangare na P2P B2B. To a nan za mu tsaya insha Allahu za mu ƙara kuma wata bidiyo ko da ba akan wannan ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai albarka. Kar a manta a danna mana subscription, sannan a danna mana liking, a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos da zarar mun ɗora a cikin wannan channel tamu. Muna godiya sosai.